Barka da zuwa channel na Mutta Jalingo. Sabbin zuwa wannan channel, ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sabbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura.
Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai, littafin Mikiya, kashi na 31. Babu ɓata lokaci ba ta yi duba da uban daren da ya tsala ba, kai tsaye ɗakin ta nufa. Tsananin duhun ɗakin ne ya sanya ta lalubar makunnin hasken ta kunna. Yashi ta gan shi warwas a ƙasa, gabanta ne ya faɗi da sauri tana nufar wurinsa a ruɗe. Subhanallahi, shalallen haske, baka da lafiya ne? Me ya faru da kai? Ta shiga tambayarsa a ruɗe, ganin yadda jikinsa ke rawar ɗari yana fidda wani irin hucin zafi. Ki fara taimaka mata face, ya faɗi a wahalce yana mata nuni da kan gadonsa. Ras, ras, haka gabanta ya sake bugawa. Da sauri ta miƙe tana nufar kan saman gadon. Kwance ta ganta sanye da kayansa a jikinta, kamar babu numfashi a jikinta, ganin ko ina nata baya motsi. Da sauri ta ƙarasa gurinta tana ambatar ya Allah. Bata hau gadon bata janyo ta tare da sauko da ita ƙasa a hankali, ita ma jikinta na rawa. Wani mayan zafin da ta ji a jikinta tare da jinin da ta gani a kafafunta ya saka ta sake rikicewa, a rikice ta kama ta, duk da bata iya ɗaukar ta duka ba. Ganin ta rasa yadda za ta yi da ita ne ya sanya shi tashi a mugun jigace, yana taimaka mata suka shigar da ita bathroom. Fita yayi, da kanta ta haɗa mata ruwa mai zafi sosai da sosai, tana mai sanya Mira ɗin a ciki. Azababben zafin da ya ratsa ta ne ya sanya ta buɗe kumburarrun idanunta da suka yi jazur suka kumbura, ba tare da ta motsa sosai ba, saboda bata da ƙarfi ko kuzarin da take jin hannunta ma za ta iya ɗagawa. Sai ma wasu siraran hawaye ne kawai da suka gangaro mata ta gefen idonta masu zafi suma. Hawayen tausayin Mira ɗin ne ya ciko idanuwan Jadda. Lokacin da ta gama buɗe ta, ta duba ta ta ga mummunan aikin da haskenta ya yi ma Mira ɗin. Da gaske ke ce hasken da zaki kawo sauyi a cikin Emas Maryama? Jadda ta faɗi bayan ta share ƙwallar tsananin tausayin Mira ɗin. Tsaf Jadda ta gyara Mira, wanda ta gasa ta sosai, da taimakonta ta fito. A kusa da inda yake kwance ta zaunar da ita. Bedsheet ɗin gadon ta sanja musu da wani, wancan kuma ta jefa musu cikin washing machine. Mira ɗin ta fara kamawa ta kai kan gadon, kana shi ma ya koma ya kwanta. Fita ta yi, babu jimawa sai ga ta ta dawo hannunta riƙe da magunguna. AK ɗin ta bama ta ce kowannensu ya sha, ita kuma ta fice tana ja musu ɗakin. Sha yayi ita ma ya bata, kasancewar bata da wani kataɓus ne, ya sanya babu musu ta amsa ta sha. Kwanciya suka sake yi, lallausan farin duvet ɗin da ke gefe ya ja ya lulluɓe su, bayan ya shigar da ita cikin jikinsa. Daf da asuba bacci ya ɗauke sa, don haka bai ma samu sallar ba, sai ya tashi a makare. Idanuwansa ya shiga buɗewa a hankali ba tare da ya motsa ba, saboda tana a cikin jikinsa ne har yanzu. Domin numfashinta ne ya sake sauka a cikin wuyansa, yana tayar da tsikan jikinsa a hankali. A wahalce ya ɗora idanuwansa da suka yi nauyin baccin da ya tashi, da kuma na mutuwan da jikinsa ya yi, yana kallon fuskarta da ke bacci a nutse, ta shige jikinsa ta naɗe kamar bebi. A nutse ya janye jikinsa yana miƙewa tsaye a hankali, bathroom ya shiga, shawa ya fara sakar ma kansa kafin ya ɗora da alwala. A nan ɗakin ya yi sallah, bayan ya idar ne ya dawo gabanta. Ɗaukar ta yayi kamar wata bebi ya nufi bayin da ita. Rasa yadda zai yi da ita ne ya sanya shi sakar musu ruwan ɗumi kawai. Yana kwantar da kanta cikin ƙirjinsa don gudun kada ruwa ya shigar mata ido da hanci. A bazata ta ji saukar ruwan, don haka ta sake cusa kanta cikin jikinsa tana sauke ajiyar zuciya. Wanka ya mata tare da ɗaura mata alwala, yana naɗo ta cikin towel bayan ya gama mata komai. A gaban ƙaton mirrorn ɗakin ya zaunar da ita. Ba ta da wasu kayan, dole ya samar mata wasu guntayen nashi. Ya zira mata hijab ɗin da ya tabbatar na Jadda ne. Sake ɗaukar ta yi ya ajiye ta akan sallaya. Jikinta na rawa sosai ta tayar da sallar. Tana idarwa ta kwanta a wurin tea mai zafi ya haɗa musu, yana dawowa ɗakin. Jikinsa ya maida ta yana bata tea ɗin. Kawar da kanta ta yi, wani hawayen na sake zubo mata. Me yasa ba za ki sha tea ɗin ba? Do you want something? Menene za ki ci? To na haɗa miki? Hmm? Ya tambaye ta cikin kulawan da ya sanyaya jikinta sosai. Zuba masa ido ta yi tana kallon bakinsa da yake magana zuwa idonsa. Kai tsaye ba tare da ta bashi amsar ko ɗaya tambayan da yake jefo mata ba. Ba na jin shan ne. Ta bashi amsa tana ƙoƙarin komawa kwanciya. Riƙo ta yayi tare da jawo ta jikinsa da ya cire rigan, yana kwantar da kanta, shi ma yana ɗora kansa saman nata da ya kwantar. Kiss ya saukar mata akan goshinta, yana miƙewa tsaye da ita, yana komawa saman bed ɗin. Bacci sosai suka sha mai rai da lafiya, kasancewar zuwa yanzu babu zafin jikin. Ƙarfe 10:20 ƙarar doorbell ya farkar da shi. A kasalance ya shiga buɗe idanuwansa.
Fararen sawayensa ya zuro yana miƙewa tsaye. Yana buɗe ƙofar ya ga robot ɗin Jadda ne tsaye, hannunsa riƙe da warmers masu kyau guda biyu. Amsa yana rufe ƙofar ya koma ciki. Brush ya yo. Bai tashe ta ba ganin baccinta take a nutse. Kasancewar dama rabon shi da wani abincin kirki tun na jiya da rana ne ya sanya shi ɗan ci sosai. Bedsheet ɗin nan ya shiga wankewa da kansa. Motsin fitowarsa ne ya farkar da ita. Zaune ta yi ƙoƙarin tashi, sai kuma ta yi saurin komawa tana runtse idonta da ƙarfin gaske. Wani shegen kukan da bata yi masa a daren jiya ba, ta samu damar sakar mai a yanzu. Goshinsa ya dafe tare da ambatar "Ya Rabbi." Ƙarasa fitowa yana zama gefenta tare da ɗan shigar da ita jikinsa. Rigima sosai ta ɓalle masa da shi, wacce ta nemi haukata masa kai. Bakin rigimar ya toshe da nasa gaba ɗaya kawai, don ya ma rasa yadda zai yi da ita ne kawai. Da haka ya kawo ƙarshen rigimar. Da kansa ya tsaya ya sake duba ta. Ba ƙaramin tausayi ta bashi ba, ganin kalan azaban da ya bata a daren jiya. Magungunan ya sake ɓalla mata ya bata ta sha. Ruwan zafi ya sake haɗa mata, ta gasa kanta sosai tare da wani magani ya haɗa mata. Tana fitowa kuwa ta ji dama-dama sosai. Abincin ya zuba mata, bata wani ci da yawa ba ta ture. Bai takura mata ba ya ƙyale ta, kwance ta koma, shi kuma ya shiga aiki a laptop nashi. Wajen ƙarfe 2 ya kammala komai, bathroom ya faɗa ya yi wanka ya fito a shirye cikin fashion soma with hooded sleeveless da pickup ɗin Calvin Klein blue, sai face mask da baƙin shirt. Kai tsaye ya fito don samo mata kayayyakin sawa. A wani babban mall da ke ɗauke da sunan AZ Mall ya yi parking motarsa. Bai shiga ba, yana zaune daga cikin motar ya yi amfani da wayarsa. Shopping ɗin komai da yake buƙatar ya yi. Babu daɗewa aka fito da su aka saka masa a bayan motarsa. Cikin wani irin girmamawa suka gama zuba mai komai, sai wani sara masa suke. A can kuwa cikin Emas, sosai hankalin Umaima ya tashi, ganin har wayewar gari babu Yasmin, babu halamarta. Ga idan ta kira wayarta baya shiga, switch off ne yake faɗa mata. Daga ɓangaren su Umma hankalinta sosai yake a tashe ita da Jesira. Bayan gari ya gama wayewa ne, Jesira ta je take faɗa mata Mira fa ba tare da ita ta kwana ba. Hankalin idan ya yi dubu to ya tashi. Cikin tashin hankali ta nufi ɓangaren AK, tunda ta san shine last fitanta. A kuma daidai wannan lokacin ita ma Umaima ta isa ɓangaren AK ɗin, hankalinta tashe ita ma. A ƙofar shiga suka haɗu, hakan ya sa kowa ya bi kowa da kallon tuhuma da tambaya. Share ta Um ta yi, tana faɗawa falon ganin baya cikin falon ne, ya sanya ta faɗawa bedroom nashi, amma ba AK ba Mira. Fitowanta ya yi daidai da sanda Umaima ta ɗaga rigar Yasmin, tana fasa wani ihu mai bala'in ƙarfi.
Shi kenan ya lalata min rayuwar ‘yata, tun daga rigarta nan yashe ai.
Ko inda take Um bata kalla ba, kai tsaye ta fita a falon hankalinta tashe tana sake kiran AK. Zaune ta kai rabas a kan sofa, wani gumin tashin hankali yana keto mata. Ina AK ya kai mata yarinyar mutane? Kana mai rigar mace take yi a cikin pad ɗinsa? Waɗannan tambayoyin su ne cunkushe a ran Um. Jesira kam har idanunta sun cika da ruwan hawaye. Maganar Umaima ta jiyo, matar da sai ta fi shekara bata ga ko wulgawanta ba ne a ɓangarenta, amma sai ga ta cikin tashin hankali tana faɗar wasu maganganu marasa kan gado a kan Um ɗin da yake.
Wallahi ba zai keta ma ‘yata haddinta ba, kuma ki ja bakinki ki shiru Maryam. Baccin ya gama cin mutuncinta, shine sai ya gudu da ita? Kenan duk lalatarsu da suka saba yi a waje bai ishe su ba, sai sun shigo har na cikin gida? Wallahi Maryam kin haifa mana bala'i da masifa a gida. Haba, a ce ‘ya'ya sun gagari uban kowa, tsabar su nuna ma mutane su ɗin tantire ne, jinin wulaƙantacciyar ƙasar Najeriya ne ke yawo a jikinsu? To wallahi sun yi kaɗan. Duk inda shegin yaron ki yake ya fito min da ‘yata. Ko dai shegiyar ‘yarki ba, kar ki sake kuskuren sheganta min tsarkakkun yara na Umaima.
Umm ta faɗi a mugun hasale, tana miƙewa tsaye. Ki fice ki bar sashin nan Umaima tun kafin ki tara mana ‘yan kallo. Ta sake faɗi tana mata nuni da ƙofar fita. Jesira kuka take sosai na ganin tashin hankalin da ke faruwa tsakanin iyayen nasu. Ficewa Umaima ta yi tana saka kiran mijinta a waya. Yau kwanan mu 3 kenan a wannan gidan, wanda na yi lakabi da baƙin gida. Don kuwa tun da na shige shi, ban sake sanya ƙafana ko ina ba. Daga ɗaki sai bathroom iyaka rayuwar da nake yi kenan a gidan. Haka shi ma kullum baya fita ko ina, muna tare ne muna jinyar jikinmu. Ko ma dai na ce muke jinyar nawa jikin, don shi tuni ya ware. Ko wannan uban zafin kan ba zai hana shi bayyana rauninsa na jinyar da yake ba. Don shi mutum ne da yake iya shanye kowanne irin abu ne, don kawai kar ya bayyana rauninsa. Kulawa kam iya kulawa ina samu sosai, fiye da duk yadda mai karatu zai yi hasashe. Haka tun daga ranan bai sake koda kwatankwacin sake nema na ba ne. Amma fa kullum yana na niƙe da ni, ga wannan dattijiyar kullum sai ta shigo, ta gasa ni, tamkar wata mai jego. Shi kuma yana aikinsa na bani magungunan disashe zafin wurin.
Ban tabbatar da cewa hakan gata suke min ba, sai da cikin kwana 2 wannan mugun ciwo da ma raunin da ya dusashe a cikin kwanaki 2 kacal. Duk wani rashin kirki na dama na daɗe da ajiye shi a gefe, tun daga ranar da na ji shigar waɗannan maganganun na su Moho da kuma Umaima. Tun daga lokacin tausayinsa ya samu matsugunni a cikin zuciyata, bayan na gama fahimtar ko wane ne shi, da kaɗan daga cikin labarinsu da Jesira ta gutsura min. Ban ji ina jin haushin abin da ya min ba, sai ma ji da na zan taimaki mijina bakin rai bakin fama, kuma ban bashi laifin komai ba, tunda ni da kaina ni ce shaidar bayin kansa ba ne, kuma baya a cikin hayyacinsa a lokacin. Kuma Allah sai ya tsiratar da shi daga sharrin zina, tunda baya da haƙƙin kowa a kansa, kuma ya kasance bawa mai tsananin biyayya a gare shi. Tsaye nake na kasa fitowa daga cikin bathroom ɗin. Na kasa fitowa saboda na san yana zaune a ɗakin kamar kullum. Gashi towel ɗin duk sai ƙananu kuma babu bathroom, ban san yadda aka yi suka fita a bayin ba. Cak na tsaya na ma rasa yacce zan yi da kaina. Gashi ban son mai da kayan da na riga da na cire, kasancewar dama duk ba na kirki ba ne. Wani towel ɗin da na gani ne na sake ɗaukowa da na ga yana da ɗan girma na ɗaura, sai na ga shi ɗin ma iyakacinsa saman cinya na ya tsaya. Sai kawai wani dabara ya faɗo min, na ɗaura ɗaya a ƙuguna, na samu ɗaya kuma na ɗaura a ƙirjina. Sannan na ɗauko wani na lulluɓe kaina zuwa kafaɗana da shi. A sace na buɗe ƙofar na ɗan leƙo. Ganinsa zaune gaban laptop yana aikinsa na gado, ya sanya ni fitowa saɗab saɗab. Kallo ɗaya ya jefa mata ya ɗauke kansa ya ci gaba da aikinsa. Shi sai abin nata ma ya bashi dariya. Ganin yadda ta wani cikurkuɗe a cikin towels. Dama kuma shi duka ya kwashe bathrobe ɗin bayin. Ganin duka idan ta sanya zulum zulum take fitowa tana jan shi ƙasa, ta haɗe gaban kuma ta tattare. Kin makaro ma yarinya tun da so kike na tanka ki. Wannan ɗin ai neman magana ne. Ko dan kin ga ban sake yunƙurin miki komai ba ne, shi yasa kike yadda kike so ohon miki. Zaram ya miƙe yana fatali da system nashi. Ban yi aune ba sai ganin mutum na yi zangangan gabana. Sai na zama wata 'yar filik da ni. Ni fa maganar gaskiya wannan uban tsayin nashi shi kaɗai firgita ni yake. Kai wallahi duk inda nake haɗa ƙiyastin tsayinsa da Prabhas, wallahi sai nake ga kamar ya mafi haka. Duka tun daga sama har ƙasa yake bi na da wannan shegen kallon da na kasa iya jure shi har zuwa yanzu kuwa. Sai kawai na fara ja da baya-baya, shi kuma yana sake matso ni, haka har na kai ƙarshen ginin. Cak na tsaya ina ɗauke numfashi, ganin sai ƙara kusanto kansa gare ni yake. Hannunsa ɗaya ya sanya ya dafe jikin ginin, ɗayan kuma na cikin aljihun wandon tirikwata ɗin da ke jikinsa. Ƙamshinsa kuma na cika min hanci yana toshe min duk wasu ƙofofi na shan iska. Wai me haka don Allah, ka matsa shiryawa zan yi fa. Na faɗi ina wani turo baki gaba, idanunsa ya lumshe yana buɗe su akan mitsil ɗin lips nawa, da ni kai tsaye ban san hakan illa ta zaman lafiyarsa yake ba. Ban yi aune ba na ji ya ƙarasa haɗe sauran tazarar da ke tsakaninmu. Ƙirjinmu ya manne, yana jin kamar zai yaga duk abin da yake jikina ya yi watsi da su. Harshensa ya ɗora akan lips ɗin nawa. Babu tsammani na ji ya yi musu lasan da ta saka tsikar jikina ga baki ɗayanta tashi a take. Idanuwana na ciro, na kalle sa bakina na buɗe, da nufin na masa magana. Ya rufe bakin da saka harshensa cikin bakin, ya laso duka salib da ke cikin bakina, yana sake zagayo ni da hannunsa. Yana sake manno ni jikinsa da ƙarfi, muka sake wata irin haɗuwa da ta saka mu sauke numfashi mai sauti a tare. Yana sake zira harshensa cikin bakina. Cikin sanyi da wani irin mayen salo ya sake laso cikin tsakiyar bakina. Yana lumshe ido cikin wata iriyar yanayi mai wuyan fassarwa. Ƙafafuna ne suka soma rawa, suna son gaza ɗauka na. Jikina na kyarmar tsoro. Wani kalan nan nauyar numfashi ta sauke da ya sanya shi buɗe jajayen idanuwansa sakamakon wata fitinanniyar tsotson da ya yi ma gefen lips ɗin nata. Wuyanta ya kai hannunsa ɗaya yana shafawa kafin ya mayar da bakinsa akan tsinin hancinta. A hankali ya fara lasarsa. Hannuwansa na gangarowa cikin rufin towel ɗin da ta ci kukuye a jikinsa. Fisge towel ɗin yayi yana jifa da shi. Akan shafaffen cikinta tafin hannunsa ya sauka. Daga shi har ita tare suka sauke ajiyar zuciya. Cikin ya sake shafa tare da buɗe idanuwansa da ƙyar. Ya kalli fuskarta da take haɗe da tasa. Idanuwanta a rufe tana kasa buɗe su saboda tsananin tsoron abin da yake mata. Tsakiyar ƙirjinta ya kalla daidai lokacin da yake zira hannunsa ɗaya zuwa ƙirjin, ɗaya kuma zuwa tsakiyar bayanta, cikin sanyi da wani irin feelings masu ƙarfin gaske. A tsorace ta soma ƙoƙarin ƙwace jikinta a nashi, jin abubuwan da yake mata na neman ya fi ƙarfin ɗan ƙaramin hankalinta. Sake riƙo ta yi yana mai sake cusa hancinsa, ya haɗe da nata, yana gogawa cikin sanyi da mutuwar jiki. Jajayen idanunsa da suke sake shigewa ciki tsabar wutar abin da ke neman zauta tunaninsa ya lumshe. Saukar ɗumin bakinsa da harshensa akan tsakiyar ƙirjinta da ya raɓa da nata ƙirjin ta ji. Wani kalan ƙanƙame ta yi tana neman janyewa da sauri, amma bai bata damar hakan ba, ta hanyar sake manno ta ƙirjinsa da ƙarfi, yana sake jefa bakinsa yana haɗewa da bakinta.
Tsotsan bakinta yake yi cikin salo da kanta ya kasa ɗauka. Yana yi wa cikinta zuwa ƙirjinta wata iriyar shafar da ke sake saka ta ruɗewa, cike da masifan tsoron abin da take gudun ya faru. Ɗaukar ta yayi cilak yana zama kan sofa tare da wani kalan lasan fatar wuyarta da harshensa. Tsikar jikinsa na tashi gaba ɗaya. Haka ma nata jikin wani kalan rawan tsoro ya fara, sai dai bai ma san hakan na faruwa ba. Kan ƙirjinta ya gangaro da harshensa, ya lashi fatar ƙirjin tare da lumshe idanuwansa da ke neman juyewa. Kwacewa ta sauyi jikinta na ɗan rawa, sai dai motsawarta ya ba wa jikinsu damar sake haɗuwa da kyau. Take control ɗinsa ya kwance yana mai ɗaga ta gaba ɗayanta, ya nufi bedroom da ita. Har lokacin bakinsa na cikin nata, dukkanin jikinsu su biyun rawa yake yi. Shi na wutar abin da ke sake rura wutar abin da ke sake kunno su zuwa son kasantuwa da ita. Ita kuma na tsabar masifar tsoro ne da firgicin yadda yake tafiyar da ita. Mutsu-mutsun da take ne yake sake kashe sa, yana tayar da zaman lafiyansa. A kan ƙayataccen rawun gadon ɗakin ya kwantar da ita, jikinsa har rawa yake. Ina ganin haka, wani mugun tsoronsa ya dirar min lokaci guda. A tsorace na miƙe ina sake cikuikuye guntun towel ɗin da shi kaɗai ya saura a jikina. Inda rigan da zan saka na nufa, numfashina na fita da ƙyar da kuma tsoro. Rigar na ɗauka zan saka kenan, na sake jin soft hannuwansa saman jikina. Haɓarsa ya ɗora kan dokin wuyana, yana min wasa da jiki. Cikin wata narkakkiyar murya ya furta, "Me zaki da sleeping wear ɗin?" Cikin muryar kuka na ce, "Sakawa zan yi in kwanta ma, bacci nake ji." You don't need to wear anything tonight. Nan take hawaye ya sake ɓalle min. Idona na zub da ƙwalla na ce, "Ni ba zan iya kwanciya babu kaya ba a jikina." Na faɗi ina son zame kaina daga gare shi. Sake cusa kansa cikin wuyana yayi, da wata matacciyar muryar sai sake furta, "Don't worry, I will cover you with my body." Ya faɗi yana ƙara yin sama da ni zuwa kan bedroom nashi. Kuka na sakar masa domin tuna irin bakar azabar da na sha daren shekaran jiya. Sosai nake shashshekar kuka, na san yau kam idan ya ce irin abin ranar zai yi min, mutuwa ma kawai zan yi. Na san na shiga uku. I have no way out, no escape. Amma ni ban shirya ba, tsoro nake ji, gashi babu alamar sassauci a fuskarsa. Domin abin da nake karantawa a idonsa shine yake ƙara bani tsoro. Idonsa ya janye daga cikin nawa. Cikin wannan sawun nashi ya furta, "Kuka kuma? Tun yanzu? Me kike ma kukan wai? I did not even kiss you fa." Ya faɗi yana sake shigar da ni cikin jikinsa, tare da sake kissing na forehead nawa. Still cikin wannan muryar ya sake furta, "Answer me, me kike ma kuka?" Cikin muryar na furta, "Tsoro, tsoro nake ji." Saman fuska na ya shafa tare da gangaro da hannunsa zuwa saman ƙirjina. "Tsoron me kuma?" Ya furta yana sakar min numfashinsa mai ɗumi, wanda ya sanya tsikar jikina tashi sosai. Da hannu na nuna shi, sake matse ni a cikin jikinsa ya yi, cikin gajiyar muryarsa ya furta, "I promise to you, I will never do like at the last time, that first day." Wani kukan na sake saki, a gajiye ya sake furta, "Me kike so kuma?" Cikin cracking voice na furta, "Ni dai ka ƙyale ni kawai." Wani lalataccen murmushin gefen baki ya sake, tare da faɗin, "Impossible." Kawai ina jin saukar lips nashi kan nawa lips ɗin, very lightly ya fara kissing nawa out. Daga nan komai ya ɗauki seti, tun ina iya ƙoƙarin ya ƙyale ni, daga ƙarshe dai har na haƙura ina sadaukarwa. Don ƙwarai na daɗe da fahimtar mutumin nan abin da ya sa gabansa kawai yake yi. Kamar kuwa yadda ya faɗa min ɗin, lallai na yarda. Idan ya ce zai yin, to kuwa tabbas zai yi. Idan kuma ya ce ba zai yi ba, na yarda babu abin da ya isa ya sanya shi ya yi ɗin, ko da kuwa menene shi. Zafin da na ji bai kai na ranar ba, amma fa na jigatu ba laifi, don ba ƙarya na azabtu iya azabtuwa. Kaina na saman ƙirjinsa yana shafa sumar kaina a hankali a hankali, tamkar wata baby. Sai bayan shuɗewar wasu awanni kana ya ɗauke ni cilak yana yin cikin bathroom da ni. Wanka ya mana a tare, kana ya zira bathrobe tare da shigar da ni ta cikin nashi, ya zama mun yi amfani da ɗaya. Hannuwansa na yawo a wasu sassa na jikina haka muka fito. A gefen bed ya zaunar da ni, yana sakin rigar wankan da ke jikinsa. Saurin cikuikuye duvet na yi, ina sauke ajiyar zuciya, don wallahi na ga alamun mutumin nan bai da kunya ko kaɗan. Ɗauke kansa ya yi tamkar bai san abin da ya aikata ba. A nutsensa ya sanya wasu fitnet roba na barci irin masu laushin nan farare. Iyaka guntun wandon kawai ya sake, yana kwanciya gefe na tare da juyo da ni, muna fuskantar juna. Idona a kulle cikin sauke numfashin tsoro. Na ce, "Zan saka kayana." "Ba buƙatar hakan." Na ji wannan bugaggiyar muryar nashi ya bugi dodon kunnuwana.
To masha Allah, jama'ar Mutta Jalingo, a nan za mu kwana. Sai dai in ce da ku mu haɗe a kashi na gaba domin jin ci gaban labarin da kuma jin yadda labarin zai kasance. Kar dai ku gajiya wajen bani ƙwarin gwiwa da comment da liking da subscribing da kuma sharing a group group naku. Ina matuƙar godiya. Naku ne a koda yaushe, Mutta.